Akwai makarantunmu na kwana da sauran makarantun jihar Katsina, mun rufe su kafin a tafi hutu. Dama dai makarantun nan kusan sun gama dukkan aikace-aikacen da suke na aji da koyarwa da kuma sauran activities. Abin da ya rage musu jarabawa. To saboda abubuwan da suke faruwa a sauran jihohi, muka ga ya kamata dukkan ɗaliban mu ce su koma gida don mu ƙara ɗaukan matakan da suka dace, don ƙara ɗaukar matakai waɗanda suka dace a sauran makarantunmu kafin mu ce su dawo su ci gaba da karatunsu in Allah ya so ya yarda.
Wasu za su ce, Honorable, mai hana ba ku ɗau matakan dindindin ba wanda za su yaran waɗannan yara ba su koma makaranta ba saboda gudun kawo tangarɗa a ilimin su?
To amma ka sani ai in kana Katsina da sauransu, in kai la'akari za ka ga dukkan makarantunmu, musamman makarantu na kwana, an ɗauki dukkan matakan da suka dace na tsaro. To sai dai yanayi irin wannan baka iya cewa ga abin da zai faru. So kafin ya faru kamata yayi ka ɗauki matakin da zaka tabbatar da ka ƙara ƙarfafa abinka. Amma in ka ɗauka dukkan makarantunmu, ai babu inda babu matakan tsaro.
Hakan na zuwa lokacin da wani rahoto ya ɓulla cewar kusan ɗalibai 300,000 a wasu ƙananan hukumomi 13 cikin ƙananan hukumomi 34 a jihar Katsina ba sa zuwa makaranta saboda wannan matsalar tsaro. Ba ka ganin wannan mataki kuma zai ƙara ta'azzara wannan matsala?
Ba zai ƙara ta'azzara ta ba. Su kansu sauran ƙananan hukumomin da ke faɗi inda babu harkar tsaro, da ai in ka lura da yanzu harkar tsaro ta fara dawowa, harkar zaman lafiya tana dawowa da sannu-sannu a jihar Katsina. Idan ka ɗauka akwai ƙananan hukumomi kamar Jibiya, Batsari, Safana, Kurfi, Ɗan Musa da sauransu. Ana samun zaman lafiya. Ƙaramar hukumar Jibiya yanzu in ka ɗauka, rabon da a ce an ji wani abin da bai dace ba, ina ganin an kai wata 10, kusan wata 11 ake ciki yanzu. Haka ƙaramar hukumar Batsari, haka Safana da sauransu. So kaga makarantunsu da sannu-sannu suna koma, mutanensu da sannu-sannu suna koma makaranta. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ya biyo baya, yanzu muke ganin ya kamata kafin a ce an ga abin da bai dace ba, mu ya kamata mu ɗauki matakin da ya dace don mu tabbatar da mun kare rayuwa ta mutanenmu.
Wasu na cewa kamar kun fara jin rahotannin tsaro cewa ƙila za a kai hari a wasu makarantu ya sa kuka gaggawa ɗaukar wannan mataki.
Ba rahoton da muka samu a jihar Katsina. Ai Bahaushe ya ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai ka shafa mana ruwa. Mun ji abin da ya faru a Kebbi State, mun ji abin da ya faru a Niger, mu kuma ya kamata mu ɗauki matakan da suka dace don mu tabbatar da bai faru a jihar Katsina ba.
Makarantun nan akwai na gwamnati, akwai kuma masu zaman kansu. Gaba ɗaya ne abin ya shafa ko na gwamnati kawai?
Gaba ɗaya ne dukkan makarantun da ke jihar Katsina abin ya shafa, amma dai musamman makarantu waɗanda suke na kwana. Za ka ga akasari makarantu waɗanda suke na waɗanda ba na gwamnati ba, akasaru makarantu ne waɗanda ake zuwa na rana, kuma akasarinsu su za ka ga kusan ma sun gama jarabawarsu.
To yanzu kamar ran Litinin mai zuwa za su iya zuwa na cikin gari su je karatu su yi karatu, ko su ma har su sai lokacin da aka samu?
Za mu faɗi lokacin da ya dace insha Allah.